Nama gaba kura baya siyaki. Ya ce yana da hankali, to ya ce yana da hankalin ma wuta ce, bai da hankalin ma wuta ce, bai da hankali wuta ce, domin ba kuɓuta zai ba. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko baka da hankali ka zage shi sai an ladabtar da kai. Baka da hankalin ka rasa wanda zaka zaga sai mafi tsadan mutane? Me yasa baka zagi ubanka ba? Hankal haukar taka ta san ka tsallake babanka, ta san ka tsallake babarka? Ashe ƙarya hauka ce. Da hankalin ba kuɓuta za ka yi ba, a ce mahaukaci ne ma kai ba kuɓuta za ka yi ba. Kuma da wannan wai gwamnati tana so wai a yi doka wai daga yanzu duk malamai in za su yi wa'azi a rinka gwada kwakwalwarsu. To kaji wani kuma shiririta darkaniya mota a randa. Allah ya saka wa shugaban majalisar malamai na jihar Kano da alheri, Malam Ibrahim Khalil, ya ce 'yan siyasa ya kamata a rinka aunawa, ba malamai ba. 'Yan siyasa ya kamata a rinka aunawa, ana tantance suna da hankali ko ba su da hankali. Malami kan duk wanda ya yi hauka a ladabtar da shi mana, ai bai wuce doka ba ko? Idan malami maganarsa kuke tsoro, 'yan siyasa suna maganar da ta fi ta malamai haɗari. Ko tsatsiya ko da tsiya-tsiya, malami ne ya faɗa? A ba mu a huta, malami ne ya faɗa? In an ƙi a nemi wajen shiga, malami ya faɗi wannan maganar? Ku raka, ku tsare, ku mi menene? In an tare ku buge, wannan duk malamai suka faɗi wannan? Waɗannan maganganun haɗarinsu a cikin al'umma ƙaramin haɗari ne, maganganu ne na tada hankali fa. 'Yan siyasa kuma suka faɗa, wasunsu yanzu shugabannin ƙasa ne, waɗansunsu gwamnoni ne, waɗansunsu kwamishinoni ne. Amma saboda tsabar karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, aka ce wai a gwada malamai. To amma ba mu ce ba malami in yi ba daidai ba kar a yi masa doka. Amma in dai ɗan siyasa yana da damar ya faɗi albarkacin baki, har constitution ya ba shi dama, kullum 'yan jarida sai sun karanto ayar kan su sa tsiyar, dan tsiya ce. Kan a zagi mutum sai sun ce wai constitution ƙarƙashin doka kaza kaza ya ba da dama a yi zagi. Kuma wannan zagin ma 'yanci ne, yarfan ma 'yanci ne, cin mutuncin ma 'yanci ne, 'yancin faɗar albarkacin baki. To wane ne ya fi cancanta ya samu 'yancin albarkacin faɗa albarkacin baki? Wanda zai jawo aya ya jawo hadisi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ubangiji da kansa da zai maganar maganganu waɗanda suka fi daraja da tsada a duniya, ya ce maganar masu wa'azi, maganar malamai, maganar wanda zai kira mutane zuwa ga Allah, ya haɗa su da Allah, ya haɗa su da manzan Allah. Wannan maganar ta fi komai daraja da kima. Amma duk ɗan adam ɗan adam ne, zai iya kuskure. In yi kuskure babu laifi a ladabtar da shi, babu laifi a yi masa nasiha. Malamai an ba su ka'ida, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai wa'azi da hikima, kai wa'azi da kyakkyawan wa'azi da ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Amma ku sani tsokana ce, ba kuma wanda zai tsokane mu mu ƙyale shi. Ba ɗan siyasar da zai gaya mana baka sai mun gaya masa baƙaƙe. Ba wanda zai ce mana kula sai mun ce masa cas. In dai ba ku gane cewa malamai ababen kimantawa ne da mutuntawa ba, to kar ku ɗauka cewa malamai kuma za su raga muku ba, za su raga muku ba, ba za su raga muku ba. Kuma abin da zai baka mamaki, ba za ka taɓa jin wani arne ya ce aiwa fasto linzami a magana ba. Fastoci kwanan nan wani fasto ya gama zage mu a Najeriya kakaf, ya ce ƙasar ma ba ta Muhammadu ba ce, ƙasar Jesus ce. Amma ba ku ce a yi masa albarkacin baki ba, ba mu ji wata hukumar tsaro ta gayyace shi ba, ba mu ji wani mataki da aka ce za a ɗauka a kansa ba. Ya ce duk arnan Jos su mallaki makami, yaƙi za a yi fafur. Amma duk ba ku da damar ku gaya wa'yancan gaskiya ko ku tsawatar da su, sai malaman addinin ku su kuka raina, saboda waɗansu sun wulaƙanta kansu a gaban ku, sun mai da kansu malaman addu'a a gaban ku, ba sa iya gaya muku gaskiya. In sun zo duk ɓarnar da kuke za su ce kun yi daidai, kowa ya bi. To ƙarya ne, ba kowa ya bi ba. Kawai zame mana kuturwa uwa kuka yi zama da ku dole, amma wallahi ba kowa ya bi ba. Da yawa abin da kuke yi Allah ya sani ba mu yarda da shi ba.
Kuma muna barrantar da kanmu a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma kullum mune muku addu'a da fatan alkhairi dan ku gyaru, gyaruwar ku gyaruwar mu ce, gyaruwar ku alherin mu ne. Amma hakan baya nuna kuma za ku zage ku ta gaya mana maganganun da kuka ga dama, ku yi ta tsokanar addinin mu, ku yi ta mana karan tsaye, kuma muna zara muku ido. Wannan ba za mu yarda da shi ba, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Gwamnoni, akwai 'yan ƙwaya a cikin ku da yawa, kuma mun sani wasunsu. Wasu ko ƙwaya suka sha suka zo suka yi bankaura, muna jin nauyin mu zo mu ce wane fa da ya faɗi magana kaza ba ku gane ba, a cikin ƙwaya yake, a buge yake. Ba ɗaya daga cikin manyan ƙasar ne ya ce yana ba da shawara duk lokacin da za a sake naɗa mukami a rinka gwada ƙwaƙwalensu ba? Ba rami, me ya kawo rami? Amma mu ba mu gaya muku haka ba, sai ku za ku gaya mana wannan? To wannan ba daidai ba ne ba. Dan wani yayi ba daidai ba, ai mu ne ma muka jagoranci faɗa da shi. Ai ku ba ku so ma ku yi faɗa da shi ba. Ku ai kuna ta ƙoƙarin ma ku ba shi kariya dan siyasar ku. To amma muna ta gaya muku haɗarin abin, in ba ku yi ba to Allah fa ba zai bari ba. Kuma muna jiye muku abin da zai jawo mana fushin Allah, ya jawo muku, ya jawo al'umma baki ɗaya. Amma ku yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku dama a lokacin ku, ku yi. Wannan zai ja muku ɗaukaka, zai ja muku farin jini, zai ja muku mutunci duniya da lahira. Kun kare mai mutunci, sai ku yi mutunci. Amma saɓanin haka, to wallahi summa tallahi, ba wai Allah kyalewa zai ba. To amma a ƙarshe sai kun zo kuna nadama, ina ma dai a ce mun yi. Gwanda ku yi tun lokacin da kuke da damar, kafin ku zo kuna nadamar da ba ta da amfani. Amma lallai lallai 'yan siyasa su rinƙa yi wa bakin su linzami, musamman akan abin da ya shafi addini. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Shi addinin nan da kuke gani na Allah ne. Ɗaukakar ka a matsayinka na musulmi shine ka mutunta addinin. Amma matuƙar ka wulaƙanta addinin, wallahi Allah zai yi kaca-kaca da kai, zai wulaƙanta ka. Allah ya sa mu gane. Da haka Khalid dan Walid ya ce, ya ma'aikin Allah, ƙyale ni in daki wuyansa, in sare masa kai, in kashe shi. Kala, sai manzo Allah ya ce, la, a karkai haka, la'allahu ay yakuna yusalli. To ai tayu a wannan iskancin ma da ya kuma kaga yana sallah, duk da sallah ba wani amfani da za ta yi masa. Amma ka'idar Allah shine in kai wa Allah karar fili, to shi ma yakan ce ai maka karar fili. Munafukai da Allah ya ce tsinannu ne, ‘yan wuta ne, amma ya ce kar a kashe su a duniya. Saboda me? Saboda a fili suna nuna sunasa ne. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai yaudara Allah suke, shi ma yake rama yaudarar da suke mar. Ramuwar shine bai ce ai musu hukunci irin na tsantsa arna ba, tare da arnan ne, hukunci na zahiri. A duniya munafiki in ya mutu, ko an san munafiki ne, za a yi mai sallah. Amma ka sani, ko annabi ne ya masa sallah, sallah fa ba za ta amfane shi ba. Domin inda sallar wani tana amfanar munafiki a wajen Allah, sallar annabi ce za ta yi. Amma Abdullahi dan Ubayy dan Salul da ya mutu, manzo Allah ne ya masa sallah. Ragowar ruwan annabi aka masa wanka da shi, ruwan alwalarsa, rigar da ta taba jikin manzo Allah da ita aka yi masa likafani. Duk abin da ya kamata a yi masa alfarma da shi, Allah ya ƙwace shi an mai. Amma Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba, wuta zai shiga. In sau 70 ka roƙa masa gafara, sai na ƙona shi. To ka'ida shine shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an taba shi yana haƙuri, sai Allah ya rama mar. Shi ma Allah in an taba annabi, shi kuma sai ya rama. Haka ake abin. Ai rashin girma ne a ce kowa ya taba ka sai ka fito ka kare kanka. Amma ya kamata a ce in akwai waɗanda suka san kimar ka, in an taba ka kai ba sai ka yi magana ba. Da haka annabi in an taba shi baya magana, amma fa Allah baya kyalewa. To gwandama a ce da shi ne ya taba ka ɗin, a ce Allah ya taba ka. Amma kimarsa da darajarsa da haƙurinsa da karamcinsa, shi sai ya ƙyale, Allah kuma sai ya bi masa kadi. Da haka a nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kashe shi, ba yana nufin wai ba hukuncin kisa ba ne akan sa. Mun karanto ayar da ta nuna hukuncin kisa ne, kuma an kashe wasu da yawa, kuma da kansa ma ya sa an kashe. Inda ba a gaya masa ba aka yi kisan, yabo zai yi. Domin wata rana wani makaho yana da yar jagora, baiwarsa ce take masa jagora, amma ita kuma duniya ba wanda ta tsana irin manzan Allah. Kullum tana waƙa irin waƙar da 'yan jagora suke yi, sai ta zagi annabi. Yana jan kunnenta, ke wance ki daina fa. Sai an kwana biyu sai ta maimaita. Ran nan sai ya ƙyale ta, sai da daddare suna kwance a gida, ashe ya samu ƙasa mai kaifi ya ɓoye.
Ya laluba, ya laluba cikin duhun dare, ya kama makogwaranta, sai da ya tabbatar makogwaranta ne, ya nutsa mata wuka, ya hau ya danna ya kashe ta. Da gari ya waye aka zo aka gawarta. Ana ta tambaya wa zai yi kisa, saboda ba a zaton wannan makahon zai yi kisa. A ƙarshe da kansa ya taso ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, wai wance kake nufin da aka kashe? Ya ce eh. Ya ce ni na kashe ta. Manzo Allah ya ce me yasa ka kashe ta? Ya ce ai kaji kaji, kullum muna tafiya sai ta zage ka, na ja kunnen ta ba ɗaya ba ba biyu ba taki. Manzo Allah ya ce damuha hadarun, damuha hadarun, damuha hadar, jininta ya zuba a banza, ya zuba a banza, ya zuba a banza. Kara ce ta ma'aiki, in an gaya masa shi ba zai ce ai ba, amma in kai yabanka yake yi. Shi yasa sahabbai da yawa sun kashe wasu sanadiyar sun taɓa annabi, wasu ma iyayensu suka kashe. Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, da babansa ya gaya wa annabi bakar magana, ya ce masa bako a Madina ba dan gari ba, ƙofar gari ya je ya tare, ya ce sai na sare masa kai wallahi. Lokacin da ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, in mun koma garin Madina yan gari za su kori baki, yana nufin shine dan gari, annabi bako. Da ɗansa ya je ya sha kansa ya tare ƙofar gari, ya ce wallahi kai kai ne bako, annabi ne ɗan gari, kuma ba za ka shiga garin nan ba. Sai da aka ji labari aka yi maza aka je aka gaya wa annabi bai taho ba, gashi can fa abu zai kacame, ɗa ya tare ubansa ya ce ba zai shiga gari ba. Manzo Allah ce ku je ku ce wa ɗan alfarma ta ya bashi ya shiga. Manzo Allah ya ce wa zai kashe min Ka'ab ɗan Ashraf? Ɗaya ne daga cikin manya-manyan Yahudawan Madina. Ya tara 'yan DJ, ba abin da suke sai waƙa su zagi annabi a Madina. Amma manzo Allah da kansa ya ce wa zai kashe min wannan ɗan iskan? Muhammad ibn Maslama ɗan uwansa ne. Ya ce ya ma'aikin Allah, ka banni ni zan maka maganinsa. Me kake so a yi masa? Ya ce komai ma a yi mayar. Ya lallaba ya shiga gidansa, aka kulle gidan da shi bai sani ba, domin shi ya fi kowa sanin sirrin gidan. Da dare ya saɗaɗa ya saɗaɗa ya shiga ɗakin kwanansa, ya zare takobi mai kaifi ya cire kansa, kuma ya taho da kan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin hauro katangar gidan ya fito ya karye a kafa da jan gindi ya dawo wajen manzo Allah, ya ce na cika aikinka amma ga matsalar da aka samu. Annabi ya shafa kafarsa ya ce tashi. Ya tashi ba abin da ya same shi ya watsake. Amma kawai sai mutane su zo suna magana banza, magana wofi, ya za a ce wai dan an taɓa annabi ai kisa? Kuma wanda suke faɗa wannan magana fa, wasunsu sun yi kisan da babu dalili ma. In ma tunanin Turawan yamma ka ɗauko arna, mutum nawa suka kashe bai ji bai taka ba, ballantana ya ɓarar. Kisan da Amerika ta yi a Iraki, me aka yi mata? Kisan da ta yi a Afghanistan, me aka yi mata? Duk inda take shiga ta yi kashe-kashe, gaya min laifin da aka yi mata. To kuma sai su zo su ce maka dan an taɓa annabi ba za a yi kisa ba. Wannan rainin wayo ne, rainin hankali ne, kuma wannan ya ci karo da addininmu. Dole ne mu fito mu faɗi gaskiyar abin da addininmu ya ce. In haka ne, shi wanda ya taɓa me yasa ya taɓa? Mu addininmu bai yadda ko gunki kake bautawa mu zagan maka shi ba. Dan me mu abu mai kima mai daraja a wajen mu zaka taɓa mana shi? Ubangiji ta yi wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Ko kyankyaso mutum ya ce yana bautawa, kar ka zagan masa shi. Domin in ka zagan masa kyankyasansa, shi yanzu a ƙudurin zuciyarsa kyankyasansa a matsayin Allah yake kai a wajenka. To shi ma sai ya rama akan Allah. Yanzu kaga waye jawo Allah zagi? Kai. Haka musulunci bai yadda duk abin da mutane suke mutuntawa a zagan musu shi ba, amma ai musu wa'azi da hikima da fahimta da hujjoji don su gane, amma ba ka zo ka zagan musu shi ba. To da haka in dai mu ma ba za mu zagi na kowa ba, to mu ma kar a zagi namu. Wannan shine zaman lafiya kawai.